Thomas Sankara, tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake kallo a matsayin mutane jajirtattu ko kuma wanda suka kawo sauyi a duniya baki ɗaya. Wannan dalilin ne ya sa har ya zuwa yau yana cikin mutanen da ake matuƙar girmamawa a yankin Afirka ko duniya baki ɗaya. Ba wai ƙasar Burkina Faso ba, sau da yawa daga cikin mutanen da ke rayuwa a Afirka suna kallon Thomas Sankara matsayin wani jigo ko kuma ido wanda zai kai mutane ga nasara bisa tsare-tsaren da ya biyo. Bara ku ji yadda ya fara. An haifi Thomas Sankara a shekara ta 1944 a wani ƙaramin ƙauye da ke cikin ƙasar Burkina Faso. Sankara ya girma a lokacin da ƙasar take ƙarƙashin tasirin mulkin mallaka da talauci, inda ya shiga aikin soja, wanda daga baya ya fara koyon dabarun jagoranci da kuma tsare-tsare. Amma abin da ya fi jan hankalinsa ba bindiga ba ce, shi ne yadda za ya canza rayuwar talakawa. A shekara ta 1983, yana da shekara 33 kacal, Thomas Sankara ya jagoranci juyin mulki inda ya zama shugaban ƙasa. Daga wannan lokaci ya fara wasu sabbin tsare-tsare ko kuma ya ɗauki wasu matakai wanda suka kawo ci gaba sosai a ƙasarsa, inda yake sanar da mutane cewa duk wanda baya iya ciyar da kansa baya da 'yanci na gaskiya. Bayan da ya hau mulki, ya sauya sunan ƙasar zuwa Burkina Faso, ba kamar yadda aka santa ba a baya inda suke kiranta Upper Volta. Ma'anar Burkina Faso shine ƙasar mutanen kirki. Wannan ya zama alamar sabon tunani da sabon fata ga mutanen ƙasar, inda ya fara gyare-gyare cikin gaggawa. Daga cikin ababen da ya wanda ake tunawa da su shine ya rage kuɗin gwamnati domin almubazzaranci, sannan ya hana manyan jami'an gwamnati rayuwa cikin jin daɗi fiye da talakawa, kuma ya fara shirin rigakafin cututtuka ga miliyoyin yara, inda ya ƙarfafa mata su sami 'yanci da kuma damar shiga rayuwar ƙasa. Abin da ya bambanta Thomas Sankara shine salon rayuwarsa. Baya tara dukiya, baya son almubazzaranci, har ma yana hawa mota mai sauƙi, sannan yana rayuwa kamar talaka domin ya nuna cewa shugaba bai kamata ya raba kansa da jama'a ba. Thomas Sankara ya yi magana mai ƙarfi kan mulkin mallaka na zamanin, inda ya ce ƙasashen Afirka su daina dogaro da bashi da kuma taimakon da ke hana su ci gaba. Wannan ya sa ya samu ɗimbin magoya baya kuma ya jawo masa abokan hamayya daga ƙasashen Turai ko kuma daga ƙasashen da suke mulkin mallaka a yankin Afirka. A shekara ta 1987 ne ajali ya riski Thomas Sankara sakamakon juyin mulkin da aka yi masa a ƙasar Burkina Faso. A wannan rana ne wasu sojoji da ke cikin gwamnati suka shirya juyin mulki, inda suka kai hari a wani taro a babban birnin ƙasar wanda Thomas Sankara yake. An harbe shi tare da wasu daga cikin muƙarrabansa, wanda wannan juyin mulki ya haifar da sauyin shugabanci na nan take, inda tsohon abokinsa Compaoré ya karɓi mulki. Daga cikin dalilan da ake danganta wannan kisa da shi shine akwai rikicin siyasa a gwamnati, sannan kuma bambance-bambancen ra'ayi kan manufofin Thomas Sankara. Tashin hankali da sauye-sauyen da ke ciki, musamman yaƙi da cin hanci da kuma sukar tasirin ƙasashen waje, suna daga cikin abin da suka sabbaba wannan juyin mulki. Sai dai kuma abin da ya biyo bayan mutuwarsa shine an shafe shekaru ana mulki daban-daban a ƙasar, amma sunansa ya ci gaba da zama alamar juyin juya hali ko kuma abin tunawa ga 'yan gwagwarmaya a nahiyar Afirka. Wannan shine Thomas Sankara, ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya na nahiyar Afirka.